Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 58, wanda ni marubucin littafin da ke kawo muku. Kada manta, a karatu na baya, karatu na 58, karatu na 57, mun tsaya inda Edad ya buɗe waɗannan saƙonni da Immortal Dice ta turo masa akan cewa ya samu fasaha mai suna Pain Resistance, kuma a halin yanzu wannan fasaha tuni ta riga ta kai mataki na tier 2. Abin da hakan yake nufi shine za a kai wani lokaci wanda gabaki ɗaya zai ma zo ya daina jin zafi, zafi kuwa ko ma na me. To ba wannan saƙon ne kaɗai ba, bayan saƙon Pain Resistance akwai wani saƙon da Immortal Dice ta turo masa. Fasaha ta Status Key ta kai ƙololuwar mataki na level 10, wanda shine iyakacin abin da za ka iya samu a ƙarƙashin tier 1. Saboda haka fasaha taka ta tsallaka zuwa mataki na tier 2. A halin yanzu, bayan dama da kake da ita na ka ga suna da jinsi da ƙabila da kuma fasahohi na abokin faɗanka, dama kuma ka iya ganin iyakacin adadin stamina da ta rage wa abokin faɗan naka. Wasu mutanen za su iya jujjuya abubuwan da suke so mutane su gani na dangane da fasaharsu, ko da an duba su ba za a ga daidai ba. Wannan ya sa yawanci fasahohi wanda ake amfani da su na duba mutane, fasahohi irin su Status Key, akwai yiwuwar kaso 50 na abin da za ka gani ƙarya ne zarar ka fara hulɗa da manya-manyan ma'abota izza. A halin yanzu wannan dama kai an rage maka ita, abubuwan da za ka gani yiwuwar su zama ba gaskiya ba bai kai kaso 25 ba cikin 100, sakamakon a da da duk abin da za ka gani akwai yiwuwar kaso 50 daga ciki zai iya zama ƙarya ne, domin kuma abota izza za su iya juya wannan abu. Yadda da ajiyar zuciya a cikin ransa, ya ji daɗin wannan saƙonni da Immortal Dice ta turo masa. Wato ga dukkanin alamu duk lokacin da fasaharsa za ta motsa gaba, za ta matsa zuwa mataki na tier 2, fasaha tana sake samun wani sabon faɗi a cikinta. Tabbas ba abin mamaki ba ne da an ce mutane za su iya ƙwarewa ta ƙololuwa akan kawai fasahohi wanda suka shafi acquired skills, ko da ko ba su da wani classification na musamman. Domin idan fasaha ta ci gaba da girma irin wannan ta kai tier 3, tier 4, ba ka ma san irin yanayin ƙarfin da za ta yi ba. Yadda ba shi da buƙatar ya bayyana wa abokin tafiyar tasa wannan saƙonni. Saboda haka kawai ci gaba da tattaunawa suka yi tsawon kimanin minti 10. A lokacin Dallas ya yi amfani da damar ya sassamo 'yan duwatsu ya kuma samar da fasaha ta force field saboda dai shirin ko ta kwana. A wannan lokaci ne sai Edad ya ɗan karkata kansa. Yana ji a jikinsa kamar akwai 'yan matsala. Baka ganin ya kamata a ce mun ci gaba da jin ƙara daga waɗancan hare-hare? Mun jiyo tashin nakiya a can ɓangaren da can. To amma kuma tun daga nan ba mu ƙara jin koyo ba, ya ci a ce zuwa yanzu sun haɗu da juna sun fara fafatawa. Dallas gyaɗa kai ya cikin amincewa. Tun wancan nakiyar da suka ji ba su sake jin wani motsi ba. Idan dai har ɓangarorin guda biyu sun san inda juna yake kuma sun ji, ya kamata a ce an fara fafatawa, kowa ya fara ƙoƙarin ƙwacewa ɗayan duwatsu na longevity crystals da suke hannunsa. To amma shiru, idan ba matsala ba me hakan yake nufi? Su su biyun kallon juna suka yi. Wataƙila suna amfani ne da fasaha ta tare sauti saboda kada mu ji suna faɗa. Dallas kawai girgiza kai, ba na tunanin haka. Kada fa ka manta, mafiya yawan mutane suna amfani ne da fasahohi na kwantiragi, musamman wajen kai hari na yau da gobe. Ko dai wuta ce ko ruwa ko turɓaya ko walƙiya ko iska. Zai yi wahala A samu wata fasaha ta classification wadda za a ce kawai sun rufe sautin da muke ji? Kuma idan ma suna da ita, waye kawai zai yi asarar life energy ɗinsa wajen kare sauti? Saboda wane dalili? Salon ya ba wa ragowar dama kenan su kashe shi. Nan da nan su biyun suka fara tattaunawa. Sai dai kuma kafin ma su kai ga matsayin menene ya jawo wannan shiru da suke ji, sai kawai wata iska mai ƙarfi ta danno wajen da suke. Kafin ma su ankara, iskar ta tura su baya. Yanayi na sanyi da yake wajen ya fara raguwa, wajen ya fara ɗaukar zafi, lamarin da ya sa nan da nan Edet da Dallas suka fara haɗa gumi. Mutum shida, uku daga kowace ƙungiya suka fito suka bayyana a gabansu. Ɓangare guda ɗaya suna ɗauke da tambari na gidan Dijin, ɗaya kuma ɓangaren suna ɗauke da tambari na gidan Faira. Abin mamaki, ƙungiyar da take ɗauke da tambari na gidan Dijin suna tare da ƙananan demons ne. Wannan ƙananan demons ɗin, kallo ɗaya za ka yi musu ka gane jinsin da suka fito daga ciki. Ɗaya jinsi ne na dila, ɗaya kuma na kura, sai kuma jinsi na damisa. Har yaushe ƙananan demons suka fara saka tambarin gidan Dijin? Dallas ne ya tambayi kansa a zuci. Ko kaɗan kafin ya shigo wannan waje a ɗaure shi ba haka duniya take tafe ba. Dukkanin alamu abubuwa da yawa sun canja sanda ba na nan. Shi kuwa Edet a nasa ɓangaren kai tsaye ya gane Sinta. Budurwar da a lokacin da zai shigo ta ce masa tana sarrafa fasaha ta warkarwa, amma tana so su haɗe tare su samar da ƙungiya ta mutum uku. To amma kuma bai ma damu ya nuna ya taɓa ganin ta ba, balantana ya sake kallon ta a karo na biyu. Ba ma ita kaɗai ba, ya gane Dariyo. Dariyo shi ma sun haɗu lokacin kafin su shigo. Ga dukkanin alamu waɗannan mutane har yanzu ba su mutu ba. Wannan abin da nake tunani shine Dariyo ne ya fara magana yana nuna ɗan dutse na kiristal da yake hannun Edet. Na gane ka. Ya ci gaba da magana kafin ma Edet ya samu damar bashi amsa. Kai ne wanda muka haɗu a ƙofar shigowa. Na gane. Wancan mara amfanin Kalgon bai cika aikinsa ba. Babu abin da ce sai dai na ce na gode maka da ka aika shi lahira. Yayin da yake magana, ko kaɗan bai ma ba wa Edet dama ya mayar masa da martani ba, shi ya kiɗansa ya rawarsa. Kafin ya juyo ya kalli ƙananan demons da suke gefensa ya ce musu, ba ma longevity crystals kaɗai za mu samu ba. Za mu samu damar kama gimbiya daga daular Dennis. Ba daban faifan bidiyo da ake haskawa ba a waje, da waɗannan mutanen sai sun fuskanci ɓacin rai daga gare mu. Ya girgiza kai a cikin ransa. Kaɗai tunanin ma da yake sai da fuskarsa ta yi jajawur. A daidai wannan lokaci wannan mutum ba shi da fasaha ta mind shield wacce take kare tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa. Saboda haka yanayin tunaninsa da komai da komai tasowa yake yi yana shiga cikin iska. Edet yana jin kusan sama da rabin abubuwan da yake tunani a cikin ransa, waɗanda ma bai bayyana ba kenan, balantana kuma wanda ya farta su a baki. Captain, farka Captain, za ka sa a fare mana wani irin kallo. Mutumin da yake tsaye a bayan Dariyo ne ya masa raɗa. Baya so Wasu su ga abin da yake bayansa. To amma ni zan bayyana wa duniya ta ga wace ce ɗauke a bayansa, tana ma da rai ko kuma menene yake faruwa. Ko kaɗan ba na jin wani motsin aura ko kuma wani ƙanshin rayuwa daga ita. Yayin da Dario ya farka yake magana. A nan gefe, ɗaya daga cikin ƙananan demon ɗin wanda ya fito daga jinsin kuraye, shi ma gyaɗa kai ya fara shanshane-shanshane a kan iska. Yana ƙoƙari ya ji ko zai ji alamu na aura ko kuma alamu na ƙanshi daga jikin waccan mace da take bayan Edet. Akwai bambanci ne. Ko da ranta ko babu ranta, duk yadda muka kama ta, kyautar dai da aka sa a kanta tana nan. Jin haka sai da dama daga ciki suka gyaɗa kai. Jaka, wanda shi ne jinsin kura da ya fito daga cikin wannan ƙananan demons, sake gyaɗa kai. Amma dai zan so na ganta lokacin tana nan da rai ta san inda kanta yake. Ina son na tambaye ta wai menene ma ya sa ni ta gudu daga gida, menene yake faruwa ne har aka sa wannan maƙudan kuɗi a kanta. Bayan dai ɗan lokaci yana magana ƙasa-ƙasa, sai ya daina magana akan gimbiyar ya juyo ya kalli Edet yana nuna jan gashin da yake kansa. Duba ka gani gashin kansa. Shin waɗannan ba su ba ne wanda ake cewa aljani ya taɓa su? Ba ka ganin kafin ya mutu kamata ya yi nima a bari na taɓa shi? Ha, ban damu ba, kuma me za ka yi da shi? Dariyo ya kaɗa kafaɗa. To amma dukkanin wani wanda ya fara aika su lahira a cikinmu, kamar yadda muka yanke shawara, shine wanda zai fuskanci boss na wannan dungeon ɗin. Kowa dai ya amince ko? A wannan lokaci dukkanin ƙungiyoyin guda biyu suna da longevity crystals guda biyu a hannunsu. Daɗin daɗawa ƙarfin ƙungiyoyin guda biyu ya yi kusa da juna. Za ka iya cewa wannan yana daga cikin dalilan da ya sa suka yanke shawara su haɗa hannu da ƙarfe su fara kawar da ƙungiyar da Edet yake ciki. Sun yadda sun kuma aminta cewa ƙungiyar da Edet yake ciki ita ce mafi rauni. Daɗin daɗawa kuma dalilin ma da ya sa suka aminta da haka saboda sun ga cewa ƙungiyar da Edet yake ciki sun ƙi bayyana wajen da suke ciki. Su kaɗai suka aminta da ƙarfinsu suka bayyana wajen da suke ciki ta hanyar jefa waccan nakiya. Bayan da suka haɗu da juna kawai sai suka ankara cewa ƙarfinsu kusan ɗaya ne, idan suka ce za su fafata rauni za su ji wa kansu, ko kayan nasara ba za ka tsira ba. Saboda haka suka yanke shawara su haɗa kai su fara kawar da ƙungiyar da take tsoron bayyana wajen da take. Na amince. Jaka ya gyaɗa kai. Jaka shi ne shugaban ƙungiyar ƙananan demon ɗin wanda ya fito daga cikin jinsin kuraye. Dariyo shi ma gyaɗa kai ya yi, tunda mun samu fahimta za mu iya farawa. Edad wanda yake gefe yana kallo yana kuma sauraron duk abin da suke tattaunawa. Shi ma ya riga ya cimma matsaya irin wannan. Dalilin da ya sa waɗannan ɓangarori guda biyu suka yanke shawarar su dawo kansu shine su ba su bayyana wajen da suke ba. Hakan kuma za ka iya cewa alamu ne na tsoro a duniyar Izza. A duniyar Izza kwa zarar ka nuna tsoro to hakan yana nufin kana da rauni kuma ta kanka za a fara. A daidai wannan lokaci abin da ba su sani ba shine sun tafka mummunan kuskure. Kuskurensu kuma yana da alaƙa da rashin iliminsu. Gabaki ɗaya da su biyun tun farkon lokacin da suka zo suna taɗa ido da Edet ba ma tare da sun sani ba. Ko kaɗan ba masu da ilimi akan fasaharsa, wataƙila sun riga sun gama tafiya a cikin kwakwalwarsu cewa mutum ɗan adam ba zai taɓa mallakar fasaha ta sarrafa tunani ta psychomancy ba. To amma wannan ma yana daga cikin munanan kurakuransu. A daidai wannan lokaci tuni Edet yana da dama da zai kawar da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin. Wa zai kama a ciki, Dario ko kuma Jaka? Yayin da Yake zaɓa a cikin ransa. Nan da nan sai ya samu kansa yana lissafin wani irin fasahohi zai ƙara wa ƙarfi a cikin fasahohinsa yayin da ya ƙwace longevity crystals da suke hannunsu. Wato kai ka ce ya riga ma ya gama aika su lahira, kawai lissafin ganimarsa yake. Sunanka Dariyo ko? Yadda da yanke shawara ya kuma zaɓi mutumin da zai afkawa. Magana dai ta sake janyo hankalin Dariyo a daidai wannan lokaci kuma a cikin ransa ya riga ya tura life energy, ya ƙaddamar da fasahar intimidation. Daidai lokacin da Dariyo ya ɗago kai yana so zai rashin kunya, idanuwansa suka haɗu. Wata ‘'yar karkarwa ce ta shiga cikin jikin Dariyo, lamarin da ya sa jikinsa ya ƙame a lokaci guda ɗaya. Na ɗan taƙi fuskarsa canjawa ce, alamu na mamaki da firgici suka bayyana a cikin idanuwansa. Ban san iyakacin tsawon lokacin da fasahata ta intimidation za ta yi aiki a kansa ba. Maza kassara shi, za ka iya sare komai a jikinsa amma dai ka bar shi a raye. Edad yi wa Dailus magana yayin da ya juyo ɓangaren da jinsin kurar yake, ma'aboci izza mai suna Jaka ya amfani da fasaha ta status key a kansa. Ɗan akwati ne Immortal Dice ta turo masa, suna Jaka, jinsin kuraye da ake kira da Hyena King. Namiji ne, sannan kuma yana amfani da fasaha ta wuta. Fasahar nan tasa ta kai mataki na secondary awakening level 4. Daɗin daɗa kuma a halin yanzu da ƙwarinsa bai gaji ba, stamina ɗinsa tana kaso 94 cikin 100, kaso 6 ne kaɗai babu. Gani abin da yake faruwa, Jaka bai tsaya ɓata lokaci ba, kawai buɗe baki ya kirawo fasaha Fiery Breath. Kafin ka ce mai wannan, wuta ce ta fara juyawa a daidai gaban baki da hancin Jaka. Ƙatotuwar ƙawanya ta wuta ta fito tana juyawa da gudu kafin ta dunƙule ta kan Edad. Da fara buɗe bakinsa da turo wutar ga baki ɗaya faru ne cikin daƙiƙa ɗaya. Abin mamaki, Jaka ya yi ƙoƙari ya daina kallon idanuwan Edad. Da dukkanin alamu baya buƙata a masa bayani, tuni ya fuskanci halin da suke ciki da kuma abin da ya faru. Duk da yake fasaha wacce take ta sarrafa tunani ba ta yawaita ba a nan ɓangare na duniya, to amma kuma kana amfani da ita, inda mutum ya karanta dabaru na yaƙi zai fahimci inda ka dosa, zai kuma kiyaye. Za ka iya cewa duk da yake bai yi ƙoƙari ya haɗa ido da Edad ba, to amma kuma rashin haɗa idon da Edad zai sa ba zai iya kallon Edad sosai da sosai ba. Ba wani bambanci ba ne na ku zo mu gani, to amma kuma wannan ɗan taƙin bambancin ya isa ya ba Edad dama ya ɗan motsa daga inda yake ya kauce wa hanyar wuta. Banda haka ba kaucewa kaɗai ba, kai tsaye ya ƙaddamar da haske daga cikin idanuwansa. Hasken fitowa ya ƙaddamar da fasaha ta Crush. Wannan fasaha ta Crush fara tunkara inda Jaka yake ta yi. To amma kuma wani abin mamaki sai ya faru a wannan lokaci, duk da yake Edad ya kauce, sai kuma wancan ƙatotuwar ƙawanya ta wuta ta tafi da gudu ta je ta zagayo ta bayansa ta kuma fara kawo masa hari ta baya. Duk da yake ya kauce mata, to amma ta fara bin sa kamar makami mai linzami. Fiery Break. Jaka sake ɗaga hannu ya kirawo fasaha a wannan lokaci, sai kawai wani bango na wuta kakkaura wanda ya kai kaurin ƙafa 3 ya bayyana a gabansa, yana ƙoƙarin kare kansa daga fasaha wadda Edad ya amfani da ita ta Crush. A lokaci guda kuma idanuwansa suna kan waccan dunƙulen wuta wanda yake tunkara Edad yana ƙoƙarin halaka shi. Kai ka ce shi tun da ya riga ya jefa wancan Fiery Breath ɗin ya riga ya gama aikinsa. A daidai wannan lokaci Edad ya riga ya gama lissafa komai. Idan ya tsaya Wancan dunƙulen wuta zai zo ya same shi. To amma kuma idan kuma bai tsaya ba, ba kuma zai samu damar da zai kai wa Jaka harin da yake so ba. Daɗin daɗawa, idan wancan dunƙulen wuta ya zo ya same shi, Edet bai san iyakacin ƙarfinsa ba. Shin fasaharsa ta resistance da waɗancan ɗan kaushi-kaushi da suka fito za su iya kare shi daga harin? Mu haɗu a karatu na gaba.